Yawancin matasa suna shigowa trading da tunanin yin kuɗi cikin sauƙi, amma gaskiyar magana ita ce fiye da kashi 90 suna barin trading ne cikin asara. A wannan bidiyon zan warware muku komai a fili. Idan kai matashi ne da kake burin samun riba a trading, to wannan bidiyon naka ne. Dalili na farko, rashin ilimi da sanin fundamentals. Matasa da yawa suna fara trading ba tare da fahimtar menene kasuwa take nufi ba. Da yawa zaka ga ba su san menene candlesticks ba, indicators ko risk management. Yanzu bari mu kalli wani muhimmin bangare da yawancin matasa ke watsarwa kafin su fara trading: fahimtar yadda kasuwa ke aiki da gaske. Wannan yana da matukar mahimmanci sosai, domin idan baka fahimci yadda kasuwa ke motsi ba, to duk wani strategy ko signal da kake amfani da shi zai zama kamar kana shirme ne. A wannan bangaren muna ɗauke da abubuwa guda uku: market structure, trend, economic news wato fundamental analysis. Bari mu ɗauki market structure. Market structure yana nufin yadda kasuwa ke tafiya. Shin tana tafiya uptrend ne ko downtrend ko sideway wato consolidation? Dole ne a matsayinka na trader ka koyi gano swing high da swing low domin gane lokacin da kake shiga kasuwa cikin aminci. Bari mu tsallaka trend. Idan kasuwa na da ƙarfi ta wani ɓangare kamar bullish ko bearish, yana da muhimmanci kake trading a inda kasuwa take tafiya. Misali, idan trend yana tafiya uptrend ne, ka yi up wato buy. Sannan idan trend yana tafiya downtrend, za ka yi down. Kada ka manta, trend is your friend. A matsayinka na trader, kada ka taɓa yin trading against trend. Economic news fundamentals. Wannan yana nufin abubuwan da ke tasiri a kasuwa kamar labaran tattalin arziki, CPI, NFP, FOMC, interest rate da sauransu. Wannan na iya canza direction na kasuwa cikin ƙanƙanin lokaci. Don haka ya zama dole a matsayinka na trader ka san lokacin da waɗannan news ɗin ke faruwa kafin ka shiga trade. Dalili na biyu, trading kamar caca. Wasu matasa zaka ga suna shiga kasuwa kamar suna caca ba tare da strategy ko discipline ba. Bambanci tsakanin trading da caca. A nan za mu yi cikakken bayani akan yadda matasa da yawa ke kallon trading. Yawanci zaka ga suna shigowa ba tare da strategy ba, sai kawai su ringa yin trading kamar suna caca. Wannan yana da matukar haɗari sosai saboda ba a wasa da kasuwa. Sannan kasuwa tana da buƙatar tsari, bin ƙa'ida da haƙuri. Strategic trading versus gambling. Strategic trading yana nufin kana da tsarin da kake bi, kana amfani da indicators ko market structure kafin ka shiga trade. Amma shi gambling yana nufin kana trading ba tare da wani dalili ba, kawai saboda ka hango wani candlestick ɗaya ko kuma a ƙwaƙwalwanka kana tunanin kasuwa za ta tafi ɓangarenka, kawai sai ka danna button, boom, ka shiga trade. FOMO, fear of missing out. Wannan yana faruwa ne idan ka ga wani big move ya faru, sai kana jin kamar kana rasa wata dama, sai kawai ka shiga trade cikin hanzari ba tare da wata tabbaci ba. Wannan yana janyo loss mai yawa, kuma hakan yana nufin kana trading ba tare da dalili ba. Dole ne ka koyi yadda za ka sarrafa zuciyarka, sannan ka jira setup ɗinka da kyau. Overtrading da revenge trading. Overtrading yana faruwa ne idan kana yin trade da yawa fiye da kima cikin rana guda. Da yawan traders suna yin haka ne saboda suna jin kamar za su samu wata dama kullum. Revenge trading kuma yana faruwa ne idan ka yi loss, sai zuciyarka ta matsa maka akan sai ka rama shi da gaggawa ta hanyar yin trade nan take. Wannan yana janyo manyan loss fiye da wanda aka fara tun farko. Example, wani matashin trader ya shigo kasuwa da $100.
Kawai sai ya fara random trade ba tare da setup ba, saboda yana ganin candles suna motsi. Da farko ya rasa $30, sai ya shiga wani trade tare da babban investment a domicin ya rama wannan trade ɗin. Sai kasuwa ta ƙara motsawa akasin direction ɗinsa. Kafin ya ankara, dala ɗarinsa duka ta ɓace. Ya yi wannan hasaran ne ba don market ta ƙi shi ba, sai don rashin tsari da rashin sarrafa zuciya. Shawarin da zan baku a daidai wannan gaɓar ita ce, kada ka kuskura ka shiga kasuwa ba tare da tsari ba. Ka koyi strategy, sannan ka bi trend, ka daure ka jira setup. Idan ka fara aiki da abin da na ce maka, a hankali za ka daina ganin trading a matsayin caca. Dalili na uku, rashin proper risk management. Babu wanda zai zauna a kasuwa har abada ba tare da ya yi loss ba, amma abin da ya bambanta professional traders da losers shine risk management. Wato yadda kake sarrafa risk ɗin da za ka iya ɗauka a kowane trade. Na ɗaya, risk per trade. Wannan yana nufin kashi nawa daga cikin kuɗinka za ka iya risk da shi a kowane trade. Misali, idan kana da $100 kuma ka ce za ka yi risk na 2%, to za ka yi hasarar $2 kaɗai ne idan trade ɗinka bai tafi yadda kake so ba. To wannan zai taimake ka ka daɗe a kasuwa ba tare da ƙona account ɗinka ba. Sai na biyu, stop loss and take profit. Stop loss shine wurin da za ka sa kasuwa ta rufe trade ɗin idan trade ɗin ya tafi ba daidai ba. Kamar kana faɗa wa broker ka, idan market ɗin ta kai nan, to a rufe trade ɗin. Yin amfani da waɗannan na tabbatar da cewa kana da tsarin fita. Kuma hakan yana nufin baka barin zuciyarka ta yanke shawara a lokacin da market ke motsi da sauri. Amma a Quotex muna amfani da time ne kawai. Ya fi sauƙi, kuma da yawan traders idan sun shiga trade suna yawan fita da kansu. To kaga a Quotex ba za ka iya fita a trade. Sai na uku, account size da investment. Account size shine jimillar kuɗin da kake shiga trade da shi a account ɗinka. Lot size ko investment shine girman trade ɗinka a kasuwa. Dole ne investment ɗin da kake amfani da shi ya yi daidai da girman account ɗinka, domin kada ƙananan faɗuwa ta cinye account ɗinka gaba ɗaya. Example, kana amfani da 50% risk a kowane $100. Kaga wannan $100 zai ƙare yayin da kai loss guda uku. Dalili na huɗu, rashin trading psychology. Emotion kamar tsoro, kishi da girman kai suna sa mutane su yi kuskure a kasuwa. Lallai yana da mahimmanci ka kauce wa waɗannan abubuwa guda uku. Na farko, fear; na biyu, greed; na uku, impatience. Yadda za ka sarrafa su shine journaling, mindset coaching, backtesting. Waɗannan abubuwan shine solution ɗinka. Dalili na biyar, yin trading ba tare da strategy ba. Ba za ka iya tafiya da motar da bata da steering ba. Strategy ita ne steering a trading. Daga rana mai kamar ta yau, idan baka da strategy, lallai ka gina strategy. Entry and exit criteria, signal confirmation, sai backtesting. Example, 250 EMA tare da MACD da support and resistance. To wasu hanyoyi za ka bi domin fita daga hasara? A halin yanzu zan faɗa muku hanyoyin da za ka bi ka fita daga hasara. Idan har ka daɗe kana trading amma har yanzu baka fara samun riba ba, to ka sani har yanzu baka kai ƙarshen hanyar ka ba, amma dole ne ka sauya hanyar da kake bi. Na ɗaya, ka zama mai ilimi. Abu na farko da za ka fara yi shine ilimi. Ka koyi technical analysis, market structure, psychology da risk management. Kada ka tsaya kan kallon videos kawai. Ka ɗauki notebook ka rubuta komai, sannan ka gwada tambayan kanka. Yana da kyau ka sani kasuwa ba ta yarda da jahilci. Ilimi shine farko kafin riba. Na biyu, practice a demo account. Kafin ka fara amfani da kuɗinka, ka yi amfani da demo account, ka koyi strategy, sannan ka gwada ta, sannan sai ka ga yadda take aiki. Wannan zai baka damar gyara kuskurenka kafin su janyo maka hasara. Practice it make Permanent. Idan ka yi practice da kuskure, za ka ci gaba da kuskuren. Na uku, nemi mentor. Ka nemi wanda ya riga ka a harkar, kamar professional trader wanda zai nuna maka hanya. Mentor zai taimaka maka ka guje wa shakku, ka kauce wa babban kuskure, sannan ya ƙara maka ƙwarin gwiwa. Na huɗu, ka sanya realistic goals. Kada ka shigo da tunanin juya $10 zuwa $1,000 a rana ɗaya. Ka saka burin da ya dace, sannan ka mayar da hankali kan girmar da account ɗinka da ƙara yawan iliminka, wato sake koyon sabbin abubuwa. Misali, idan kana da $50, ka sa burinka akan 5% ko 10% a kowane sati, ba sai ka zo kana ƙoƙarin ninka account ɗinka a kullum ba. Na biyar, haƙuri da juriya, patient and discipline. Babu wanda ya zama successful trader a rana ɗaya. Za ka yi loss, amma abu mafi mahimmanci shine ka tashi kullum da sabon ilimi da sabon nufi. Idan kana son ka koyi yadda za ka fita a hasara ka kuma fara samun riba a trading, to ka shiga Telegram channel ɗinmu FX Learn Signal tare da channel ɗinmu FX Master Pro. Muna bayar da free training, signal analysis da mentorship support. Kada ka bari loss ɗinka na farko ya zama ƙarshen tafiyarka. Kowane babban trader ya fara da hasara, amma ya yi haƙuri ya dage. Trading is a skill. Kana iya farawa daga yau idan za ka bi tsari.